Masha Allah, a cikin wannan gidan namu na gidan talabijin Zaman Tare TV, yau muna da wani babban bako cewa da Malam Salihu Maradi. Malam Salihu Maradi zai muku fashin baki dangance da al'amuran ku na yau da kullum, ɓangaren kasuwanci, ta ɓangaren neman biyan bukatu. Insha Allah, ba da bata lokaci ba, za mu gabatar muku da Malam Salihu, mutumin Maradi. Kuna samun shi bisa lambobi kamar haka: 01 51 95 28 71. Wannan lamba ta WhatsApp kenan. Sannan lamba kuma ta kira, kuna samun shi 07 09 25 69 55. Yanzu za mu bar ku yanzu tare da Malam Salihu Maradi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a wannan gidan radiyo mai tarin albarka, kamar Ja Ustazu da shi da ma'aikatan shi da kuma masu sauraronmu. To ina muku fatan alheri, ina gaida ku sosai. Lallai kamar yadda kuka sani, Malam Salihu Maraɗi ne. Cikin izinin Allah da yardar shi, lalle Allah ya maido mu nan Cote d'Ivoire. Lalle in wani bai san mu ba, bisa ga haka wani ya san mu. To in Allah ya yarda, ga mu Allah ya mana dawowa cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Lalle magana ce za mu yi a gulguje. Malam Salihu yana ƙara gaya ma jama'a na 'yan kasuwa wanda kasuwa ta daƙile musu, ba sa ganin gabansu, ko an yi masu sammu na ƙasa ko na sama, ko kuma an yi masu sammu da aljani, ko kuma mutum ya zo nan Cote d'Ivoire ya daɗe yana so ya tafi gida, yana neman haka bai samu ba, ma'ana yana samun kuɗi amma ya rasa inda suke tahiya, ma'ana ko an ɓata mai hannu, ko kuma yana da rariya hannu, ko kuma masu ciwo na iska, wanda yake da ciwo na iska ko gare shi ko ga matar shi, ko kuma masu neman arme, kana neman arme ko kina neman arme, masoya kenan, ko kuma masu ciwon sanyi, ciwo na sanyi ko kuku, ɗan Kano ma kenan wanda ake ce ma kuku, ko kuma wanda yake da baya da ƙarhin mazakuta, mazakuta shi ta rage ƙarfi, ko kuma ta mutu ba ta aiki, ba ta tashi. To insha Allahu akwai magani cikin izinin Allah da yarda shi. Mutum idan ya gane mu, wannan matsalar tashi tana warwarewa. Bayan haka muna ƙara jaddada mutane kamar masu ciwo na istoma, tension, diabetes, tension, diabetes, istoma, ga azumi ya taho. To wanda ke da wannan matsaloli, cikin izinin Allah da yarda shi, ko kasuwa ko kuma haraka ta maye, idan maye ya kama ka ko ya kama matarka ko mace. Jama'a ta wannan gidan radiyo mai tarin albarka, duka da Ja Ustaz da kuma ma'aikata saura wanda suke aiki. Lalle ina maku gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala rasulillah. To jama'a, ina gaida ku sosai da wanda suke sauraron mu bisa wannan gidan radiyo mai tara albarka. Lalle ina gaida mutanen Cote d'Ivoire duka gaba ɗaya, da wanda suke cikin birni da wanda suke cikin ƙauye. Hausawanmu duka ina ma kowa fata na alheri, da kuma wanda ba Hausawanmu ba. Sai dai abin da yasa na ce Hausawanmu, sabida Hausa ce nake yi kuma su ne za su saurara.
Lalle kamar dai yadda kuka sani, Malam Salihu Maraɗi ne, insha Allah. To kuma lalle Allah ya yi mana tahiya gida Nijar. To kuma yanzu Allah ya yi mani dawowa, insha Allah. To duka wannan al'amari, kamar yadda kuka sani, in dai wani ya sani, ma'ana in wani bai sanni ba, wani ya sani bisa gidajen radiyoyin ga. To shine muke ma mutane albishir da Allah ya mana dawowa, musamman bisa 'yan kasuwa. Ga watan azumi dai yana tafe. Bisa gare shi, insha Allahu, duka al'amari ne wanda kowa ya sani, ba sai an ta wani dogon bayani ba. 'Yan kasuwa